5 shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna nan a cikin sura ta Ali Imran, aya ta 165. Allah ya tsara da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها.
أولما أصابتكم مصيبة أو ولما أصابتكم مصيبة، بمعنى abin da ya yayin abin da ya same ku, wato na daga musiba, bi Uhudin, lokacin da aka yi yaƙin Uhud, bi kashe 70 minkum, da kashe mutum 70 daga cikin su. Kan asabtum mislaiha, su ma ai mushrikai kwatankwacin irin wannan ya same su lokacin da aka yi yaƙin Badar. Su ma kashe musu mutum 70, kuma aka ribace musu mutum 70 daga cikin su. Kuntum anna hadha muta'ajjibin, wato suka faɗa suna masu mamaki, wato ta ina wannan al'amari ya zo mana, wannan rusa da aka yi, kuma ga shi mu ne musulmai, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin mu. Wa jumlatul akhira mahallul istifham inkari, ay anna hadha, ya ake ya zama wannan abu ya same mu? Qul huwa
قل هو من عند أنفسكم.
Faɗi gare su, ai wannan ba abu ne da ya same ku face daga cikin kawunan nan naku, domin ku kuka bar umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi muku, shi sa wannan rasawa ta same ku.
إن الله على كل شيء قدير.
Hakika Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komai, daga cikinsa akwai nasara.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Abin da ya samu ku yayin da jama'a guda biyu suka haɗu a yaƙin Uhudu, to da izinin Allah ne da nufinsa ne wannan abu ta same ku. Wal ya'lamu al-mu'minina, kuma da ya nuna wa mu'minai ilimi, wato bayyanannen abu hakan tabbatacce, wato ya nuna mu'minai waɗanda suke su ne mu'minai tabbatattu. Wal ya'lamu alladhina, na'am.
وليعلم الذين نافقوا.
Bayan ya nuna mu'minai tabbatattu cewa an gane su ne tabbatattun musulmai, to wal ya'lamu alladhina nafaqu, haka dan ya nuna waɗanda suke munafukai ne a cikin tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا.
والذين قيل لهم, wannan wato da ake faɗa a gare su, lamma sarrafu an kitali, yayin da suka juya gabanin gida da gabanin yaki, wa Abdullahi ibn Abi Ubay ibn Salul wa ashabi, shine Abdullahi ibn Ubay da kuma abokansa, ake cewa da su: ta'alu, ku zo, qatilu fi sabilillah, ku yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, ku yaƙi makiya addinin Allah, ku yaƙi makiya Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ku ko kuma ku zo, ko da ma ba za ku yi yaƙin ba, ya zama yawan ku ai zai iya razana abokan gaba. A ije su ya zama sun juya suna masu guduwa. Qalu.
قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Sai suka ce ai da mun iya yaƙi, mun iya fitowa mu yaƙi mubaraza da abokan gaba, lattaba'nakum, ai da mun bi ku.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dan ƙaryatawa a gare su. Na'am.
هم الكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان.
Su wayannan munafikai a wannan rana da suke wannan magana, to sun fi kusa wato da kafirai fiye da kusancinsu da imani. Sun fi kusa da kafirai fiye da kusancinsu da imani, saboda abin da suka koye shi a cikin zuciyarsa na a cikin zuciyarsu. Na'am.
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Wato gabanin ai wannan, kai ka ce sun fi kusa da musulmai saboda su koyi zahirin abin da yake zuciyarsu. Ko yaushe suna cewa suna tare da Allah, suna tare da manzon Allah, suna tare da mu'mini. Kaga a zahiri za a ce sun fi kusa da mu'minai, amma kuma lokacin da suka zo suka yi wannan aikin, sai ya zama batinin ya bayyana. Wannan kaga hakika sun tabbatar da cewa su dama ba tare da mu'minai suke ba, suna tare da mutane kafirai. Na'am.
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Suna faɗe da bakunansu abin da baya cikin zukatansu.
والله أعلم بما يكتمون.
Ubangiji masani ne da abin da suke ɓoyewa daga munafunci.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا.
To su ne waɗannan da suke faɗa wato ga ɗan uwansu a cikin addini. A suke cewa wa qad qa'adu anil jihad, waɗanda suka riga suka zauna ga barin zuwa jihadi, sai suka ce wa law ata'una, da sun biyo, ai shuhada Uhud, waɗanda aka shaidantar da su a yaƙin Uhud, wa ikhwanina fil qu'ud, da kuma ƴan uwanmu da suke wato da za su zo su zauna su ma waɗanda suka zauna, ma kutilu, ai da ba a kashe su ba. Bi ma'ana da a ce sun zauna a gida ba su je gun wannan yaƙin na Uhud da aka yi ba har aka shaidantar da su, to da ba a shaidantar da su ba a su wallahu.
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su, to fadra'u an anfusikum al-maut, ku guje wa kanku mutuwa, ku kar ku mutu tunda kun zauna, in kuntum sadiqina, kun kasance cewa ku masu gaskiya ne akan cewa shi zaman da za ku yi zai tseratar da ku ga barin ku mutu. Saboda haka kuna gida ko kuna wurin yaƙi, in dai lokacin mutuwa yayi, to sai an tafi. Na'am.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Wannan aya ta sauka a waɗanda aka kashe su, aka shaidantar da su a yaƙi. Wala tahsabanna alladhina qutilu, kar ku zaci waɗannan da aka shaidantar da su fi sabilillahi a gurin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, amma ta cewa su matattu ne.
بل أحياء عند ربهم.
Sai ce Allah ya ce a su ba matattu ba ne, bari rayayyu ne a gurin Ubangijinsu, wato zukatansu suna maruru na tsuntsu wanda yake kore a tsuntsaye kwarra, sannan kuma waɗannan tsuntsayen suna kiwo a cikin gidan aljanna a duk inda suka ga dama. Zukatan waɗannan shahidai yana cikin wato malulu nasu, ko ina suka ga dama suna yin kiwo a cikin aljanna. To shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba matattu ba ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Na'am. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana azurta su ya akuluna min thimaril janna, suna ci daga 'ya'yan itatuwa aljanna, wato bi ma'ana waɗannan rayukan nasu.
يرزقون.
Na'am.
فرحين بما آتيهم الله من فضله.
Suna farin ciki da abin da Allah ya ba su na daga falalarsa.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sannan suna farin ciki bil ladina lam yalhaqu bihim, daga waɗannan da ba su risku da su ba, min khalfihim, waɗanda suke suna bayan su, min ikhwanihim al-mu'minina, daga ƴan uwansu mu'minai waɗanda su ba su samu shahada a wurin yaƙi ba. Suna ta farin ciki ina ma su ma su samu irin darajar da suka samu a wurin yaƙi. Allah khawfun alaihim, cewa babu tsoro a gare su, ay alladhina lam yalhaqu bihim, waɗanda da ba su riske su ba suna raye su, to babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma su babu ɓacin rai a tare da su a ranar
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin, suna yin farin ciki a bi ni'matin, wato da sakamako, min Allah, daga Ubangiji, wa fadlin, wato falala, siyada, ƙari akan wannan ni'ima da Allah ya musu. Wa anna Allah, hakika Ubangiji madaukakin sarki, la yudi'u ajral mu'minina, baya tozarta wato sakamakon mu'minai, bal Allah subhanahu wa ta'ala ƙara musu ma yake. Na'am.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح.
Alladhina istajabu lillahi war rasul, waɗanda suke amsa kira na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da aka kiransu zuwa yaƙi, wato lokacin da bayan an gama yaƙin Uhud an samu rashin nasara a zahiri, kuma aka sake yin wani alƙawarin za a sake koma Badar Sugura, a wani wuri da ake yin sa suku Badar in shekara ta zo. To saboda haka waɗannan da suka sake amsawa min ba'di ma asabahum al, bayan wato raunuka sun same su, lillazina ahsanu minhum, ga waɗannan da suka kyautata, minhum, daga cikin su, bi ta'ati, da bin Allah madaukakin sarki, wattaqau
واتقوا أجر عظيم.
kuma suka ji tsoron, wato wattaqau mukhalafati, suka ji tsoron saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, to ajrun azim, lada mai girma ya tabbata a gare su, huwa jannatu, shine aljanna.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم.
Alladina, su ne waɗannan da qala lahum an-nasu, mutane suka faɗa a tare da su. Wato wannan abu ya afku a yaƙin Badar kusan na uku, ana ambatarsa da suna Badar Sugura. Wannan ya afku shekara ta huɗu daga watan Sha'ban, wato rana ce da Larabawa suke taruwa a kowace shekara. Saboda haka Abu Sufyan ya fita har ya je wurin da ake kiransa da suna Az-Zahran. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa musu razani da tsoro a cikin zuciyarsa. To sai ya gamu da Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i. Bayan ya gamu da shi, sai ya ce da Abu Sufyan, sai ya cewa da Nu'aym, ni na yi wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama alƙawarin cewa za mu haɗu a wannan mausim da muke haɗuwa mai kwana 8 a Badar, to za mu haɗu. Amma kuma ga ayar ta zo, aya ce wacce ta tsawa, ga shekarar ta zo, shekarar take akwai bari a cikinta. Yace amma ana so ya zama wanda zai saba alƙawari ya zama ba ɓangare na ba ne, ba da muke tare ba ne, ya zama daga ɓangaren Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai yake cewa Nu'aym, ka tafi zuwa garin Madina, ka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda a lokacin shi masa yake Muhammadu, idan ka je kai abin da na umarce ka da shi, zan baka raƙuma guda 10. Abin da kuma nake so ka yi musu, duk yadda za ka yi ka dakatar da su gaban su zo yaƙi nan kai, yadda duk za ka yi ka razana su kada su zo, to ka yi, saboda razani da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu. Saboda haka an yi tafi har zuwa Madina, ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa sun ma yi shirin su sun gama. Sai yake cewa da su, me kuke nufi, me za ku yi ne? Sai Annabi ya ce alƙawarin da muka yi da su Abu Sufyan za mu haɗu a Badar. To sai ya ce da su, ba za ku zaɓi iko a kansu Abu Sufyan, saboda sun muku tanadi tanadi babba, ga makamai, ga runduna mai yawa. Yake cewa to abin da ya kamata ku yi, ku ji tsoron su, kar ku ji wanda ya a ga yana kallo raƙuman guda 10 da za a bai. Annabi alaihi salatu wassalam sai ce ba zai yi ba. Ya ce zan fita wannan yaƙin ko ni kaɗai, ko ni kaɗai ne zan fita. Annabi alaihi salatu wassalam ya fita tare da mutane 1,500. Har dai Ya zama Abu Sufyan da mutanen sa mushrikan Laraba su ba su samu dama zuwa ba. Saboda irin abubuwan da sahabbai suka tafi da shi, ya zama sun tsaya sun ci kasuwar nan tsawon kwana 8. Kuma duk abin da suka saye shi dirhami 1, sai da suka sayar da shi dirhami 2. Suka samu riba gwaggwaba, sannan suka yi ta da'awa suna kirawo Larabawa da suka zo na garuruwa a kan su karɓi addinin musulunci. Kuma Allah ya datar da su, da yawa daga cikin sun karɓi addinin musulunci. Kuma a ƙarshe suka dawo suna masu samun riba. Na to shi ne Allah ya ba mu labari. Alladhina qala lahum an-nas. Kuma waɗannan da mutane suke faɗa a gare su shine mutanen a nan Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i. Inna an-nasa, ai hakika cewa mutane su kuma wannan annasa ɗin bi ma'ana Aba Sufyan wa ashabu. Wato qad jama'u lakum, sun yi muku tanadi don su tuntuɓe ku, su tumɓuke ku, fakhshawhum, saboda haka ku ji tsoron su, kada ku fita ku je wannan yaƙi. Na'am.
فزادهم إيمانا.
Wannan magana kuwa da Nu'aym ya gaya musu ba ta ƙara musu komai ba face imani ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sakankancewa da yadda da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ubangiji shi ne mai isar mana dukkanin al'amura. Wa madalla da wannan madogara tamu, ita ce madogara da muka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wasu suka fita suka samu nasara, babban nasara a wannan fita da suka yi, kamar yadda muka faɗa a baya. Kuma kar a manta, shekara ɗaya ne fa da yin Uhud. Wasu ma raunukan nasu bai gama warkewa, amma suka amsa wannan kira. Ai sahabbai, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ba da gwaggwaɓar gudunmawa a wannan addini. Na'am, Allah ya
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Saboda haka suka dawo daga wannan Badar ɗin da ni'ima daga Allah da kuma falala da suka samu kuɓuta kuma suka samu riba. Lam yamsashum su'un, ba a samu wani mummunan abu ya same su ba na daga kisa ko kuma rauni, duk ba a yi musu ba.
واتبعوا رضوان الله.
Sannan wattaba'u, suka bi ridwanan lahi, da Ubangiji, bi ta'atihi, da biyayya ga Allah kuma da biyayya ga manzo na sallallahu alaihi wasallam, bil khuruji, a wurin fita yaƙi da na'am.
والله ذو فضل عظيم.
Hakika Ubangiji ma'abocin falala ne mai girma a bisa ahalin da suke biyayya a gare shi.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه.
Hakika zalikum ay alqa'ilu lakum inna nasa, wato wannan da yake faɗa da ku ina ce muku inna nasa qad jama'u lakum, ba kowa ba ne ba sai shaytan, dan ya tsoratar da wato auliya, yukhawwifukum awliya'ahu, dan ya tsoratar da ku awliya'ahu, waliyansa, wato su Abu Sufyan kenan a lokacin da kuma mushrikai. Bisa ku ji tsoron su, fala takhafu.
فلا تخافون.
Sai Allah ya ce to kada ku ji tsoron su. Na'am.
وخافون إن كنتم مؤمنين.
Ni kaɗai ne za ku ji tsoro a cikin barin wato umarnina, in kuntum mu'minina, idan kun kasance ku mu'minai ne na gaskiya.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Waɗanda suke gaggawa a cikin kafirci, suke tafiya cikin kafirci su da yawa, su ne mutanen Makka ko kuma munafukai, to kada wannan abin ya zama ya ɓata maka. Kada ka kula da al'amarinsu, kada ka kula da kafircinsu.
إنهم لن يضروا الله شيئا.
Hakika su ba za su cutar da Ubangiji da komai ba.
يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة.
Abin da Allah yake nufi da su akan wannan abu, Allah ba zai ba su wani rabo ba a ranar lahira. Bi ma'ana ba zai ba su aljanna ba. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabar da su da irin halin da suke ciki. To kamar yanzu mutane bari sun ce ba za su shiga addinin musulunci ba, me naka? Me naka? Kai ne naka kawai ka kira wasu in mai da'awar ne.
Kira wasu ma kuma ba a ce kada a zauna kada a yi kira a amma ka kira, ka kira, ka kira, an ki, sai ka sa mutum ido. Dan haka Allah ya gaya manzon Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Duk sanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunkuri, ya yi yunkuri, ya yi yunkuri akan su shigo musulunci, suka ki, abin sai ya ɓata shugaba sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya gaya masa haka dan ya haƙurƙurtar da zuciyarsa. Ke kai kira ne kawai na, amma a juya zuciyar daga bakin kafirci da aka karɓi musulunci ba na gaba ne ba, mu muke da wannan dama. Saboda haka duk sanda da mutum ya zama musulmi, to ba za ka iya ba. Kuma duk sanda da wanda yake ɓatacce ne, idan Allah bai sa shi a cikin hanya ta shirya ba, to wallahi ba zai dawo. Sai dai ka yi, ka yi, ka gaji, sai kuma ka koma ta bayan fage ka sai ma addu'a. Yanzu ba kamar wannan ya sunansa, wannan likitan wannan asibitin namu ba ne, irin abubuwan da yake na alheri, kamar yadda mutanen unguwa suke game da mata da suke zuwa ba ki da lafiya, ki tararrabe ki har ya ba ki kuɗin magani ma, suke ta godiya, suke ta ina ma in musulunta, an kuma ne ma addu'a Allah ya sa ya musulunta ya karɓa addinin musulunci, saboda kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan halayensa, saɓanin wasu likitocin hantara da tsarki ba abin da ba sa, amma shi ya ga kullum ya ba su suke yi. Kamar rabon ne Allah ya dawo da shi kan hanya albarkar manzon Allah.
آمين. ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai raɗaɗi wato wacce take babba ta tabbata a gare su a ranar alkiyama. Allah ya kiyaye.
آمين. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا.
Hakika waɗannan da suka sai kafirci da imanin su, ma'ana suka musanyo, suka ba da imanin aka ba su kafirci. Lan yadurrullaha shay'an, kafircin su ba zai cutar da Allah da komai ba.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Wala yasabanna ko wala tasabanna bil ya'i aw bil ta'i. Alladhina kafaru, wala yasabanna alladhina kafaru, kada waɗannan da suka kafirce su yi zato annama numli lahum, cewa muna jinkirta musu ne bi tatawilil a'mal, da tsawaita rayuwa, idan mun tsawaita musu rayuwa ko kuma mun jinkirta musu, idan suna ganin khairun li anfusihim, wannan abin ya zama suna ganin yin hakan a gare su ya zama alheri ne a tare da su. To kar su yi tunanin haka. Ana yi musu istidraji, ana yi musu makarkashiya. Kaga mutum ga shi zaluncin yake, ga shi kafircin yake, amma duk wasu abubuwa na ƙarfi da abubuwa na jin daɗin rayuwa kuma Allah yana ba shi, ba don komai ba, don ke ta ganin kuwa a kan gaskiya yake, ta ganin kuwa a kan gaskiya yake. To duk wanda ya tsinci kansa a irin wannan, ko musulmi ne, ina zaluntar al'umma, ina yin abubuwan da shari'a ba ta yarda da su ba, kuma Allah yana sake ba shi lafiya da goyon baya da mabiya. Kaga a nan sai ka sai bashi ya ga shi ne yake kan gaskiya. To duk irin wannan abubuwan ta lalace Allah yake yi. Saboda haka lokacin da aka ga ya aka mutum, sai ka ga ya zama wulaƙantacce abin tausayi. Innama numli lahum.
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما.
Ka ji abin da Allah ya ce? Ai ba muna yi musu wai wannan jinkirin ne haka kawai ba, ba muna musu wannan sauraron ne haka kawai ba. Liyazdadu ithman, dan su ƙara wa kansu da kansu zunubi da yawaita wannan saɓon da suke. Kisa kawai Allah ya ce musu haka. Kuma ya rufe ayar da cewa
ولهم عذاب مهين.
azaba ma'abociyar wulaƙanci a ranar alkiyama ta tabbata a gare su.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ba zai bar mu'minai ba alama antum alaihi, a bisa abin da suke Al-mukhlis li ghairi, daga cuɗanyar nan ta mai tsarkake Allah, mai tsarkake zuciyarsa daga waninsa. Wannan tun jiya mun karance karance na ayoyi da dama a kan wannan. So Allah ya bambance tsakanin tsakuwa da tsaba. Wannan tsakuwa ce, wannan tsaba. Musa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala ina ta jarraba su, ina ta jarraba su, hatta yamiza al-khabisa, wato har ya tantance ya bambance al-khabisa, shine munafiki, min at-tayyib, daga cikin mu'min. Sai ka ga yana ta kawo takali masu wahala bayyanannu dan ya zama munafikan sun bayyana, sun ware kansu, an gane su, ya zama kuma mu'minan su ma sun bayyana, an gane, kamar abin da ya afku a ranar Uhud, kamar abin da ya afku a ranar Uhud. A nan wannan matsala duk tafasirar da ka ɗauka ka karanta, a iya waɗanda Allah ya kai ido na ne sun kare a kansu, namu na malamanmu na sunna, ba na kai har na wani ɓangaren mu'tazila ma na karanta, amma a wannan matsalar ban karanta na ɓangaren Shi'a ba. Amma duk waɗanda Allah ya sa ido na ya sun kai a kansu, ba za ka ga an ce an ambaci munafikan nan a ce da wani, da wani, da wani, da wani, da wani. Sai dai a ce Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da mutanensa. To a nan masu cewa ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai munafikai a cikin su, na'am, akwai munafikai a cikin su, akwai munafikai a cikin su, tabbas, gashi da aya ta nuna mana, ta tabbatar mana. Amma dawa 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 da waye, dawa dawa da waye? To sai ga ana ta ihu, ana ta kaza, ana ta kaza, ai mu ba da sahabbai, abubuwan da muke bare ba da sahabbai gaba ɗaya muke, wato da suwa kuke? Ku gaya mana da wani, da wani, da wani, da wani, da wani a cikin wani muke. Mun tabbata a cikin wani ake wannan matsalar babu Anas bin Malik, mun kuma da shi a kawo inda aka nuna shi. Mun tabbata babu Abu Hurairah, mun kuma da shi a kawo inda aka ce da shi. Mun tabbata babu Umar bin Khattab, mun kuma da shi a kawo shi. Mun tabbata babu Ali bin Abi Talib, inda shi a kawo shi. Mun tabbata babu Abubakar Siddiq, inda shi a kawo shi. Mun tabbata babu Usman bin Affan, inda shi a kawo shi. Kai, ɗaya daga cikin abokan sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ganin ba ma gane ba, wanda ya yamani ne, ai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kiransa, ya gaya masa cewa da wani, da wani, da wani, da wani munafukai. In kama sunayensa ƙara ce duk munafukai, amma sirrinsa ne tsakaninsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko Abu Ubaida, Abu Ubaida, ko Huzaifa ko Abu Ubaida, ɗaya daga cikin su. Saboda haka suka yi sirrinsa, sirrinsu. Annabi alaihi salatu wasallam in ya ga musu da wani, da wani, da wani, da wani, da wani munafukai. A wata rana Umar bin Khattab yake tambayarsa, ya ce wa dan Allah, ina haɗa ka da Allah, da ni a cikin waɗanda Annabi ya lissafa a cikin munafukai? Ya ce wallahi ba zan tona sirrin manzon Allah ba, amma babu kai a ciki. To kaga duk wannan wani ƙofar da za a yi ta yi, su waye? Ba ka san su ba, ba ka san ko su waye ba, amma dai ga su Alƙur'ani ya tabbatar mana, hadisai na manzon Allah sun tabbatar mana. To amma sai a ga ƙoƙarin dan a ci zarafin wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An jefo wannan, ana jefo wannan, sai kaga an ci zarafin masu mutunci a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa.
Sai dai addu'a. Allah ya tsiratar da mu. Allah ya tsiratar da mu imani. Na'am.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب.
Allah madaukakin sarki bai kasance wato yana tsinkayar da ku a bisa ilimin gaibu ba, ballantana ku san munafukai min gairihi qabla tamyiz, tun gabanin a zo a yi tamyizin nan, a bambance, a tantance. Ba haka Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma haka Allah yake gaya wa sahabban manzon Allah, su kansu ba su san su waye ba gabanin a yi tamyizin, a bayyana, a tantance. Su kansu su san ko su waye. Sai da aka ba aka kawo takalifat masu wahala, masu mushakka sosai. Duk wanda aka ga bai iya wannan abun ba, ba tare da kuma ya gajiya ne, Allah ya tabbatar, Annabi ya tabbatar da cewa ya gajiya ba ne, da yana cikin mana, saboda aikinsa bai dawo masa. Amma duka Allah ya ce da wani da wani da wani da wani. Duk sahabban da suka zo suka gabata bayan wafatar Annabi sallallahu alaihi wasallam su gaya mana da wani da wani da wani da wani da wani. Tabi'ai da tabi'i tabi'i duk su gaya mana da wani da wani da wani da wani da wani. Da zai yi aka samu malamai waɗanda su suka san waɗannan mutane, to sun san sai su kawo su da wani da wani da wani da wani. Matsalar da ta abu a da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce amma ta kudu da aka lafiya, mutane ne da suka azzalamai za su kashe a amma wannan wata matsala ce daban. Za ka iya samun mutum azzalimi amma ba munafiki ba. Zalunci daban, munafici daban. Kuma na mun tabbatar da wannan hadisi. Na'am, waɗanda suka kashe amma da suka yaƙe su mutane ne azzalumai, amma dai ba a sa su cikin munafikai ba. Munafunci daban, zalunci daban. Saboda haka ya kamata ku fahimci wannan. Wallahi a zo mu lallaba wa kanmu bargo mai sanyi a jikin. Ka je ka koyi yadda za ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, duk ya ji ma wannan bargo ko ba. Kai ƙoƙarin ka rabu da iyayenka lafiya, ya ji ma wannan bargo ko ba. Saboda duk wannan abu ba abin da zai kara ma abun Allah ba ce taɓewa wannan. Mu je aka gasa.
ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Akan maganar da yau sai ce sai dai Ubangiji yana zaɓar wanda ya ga dama, wanda ya so daga cikin manzanninsa, sai ya sanar da su ilimin abin da yake ya faru. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsinkayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halin mana. To a nan kuma muke cewa an ce a annabi bai san gaibu ba, to da waɗannan ayoyi muke fakewa da cewa annaba Allah yana sanar da shi ilimin gaibu. Dama akwai wani abu ne da annabi ya sani ba tare da Allah ya sanar da shi ba? Ai babu shi, babu shi. Ba wani abu da annabi ya san shi ba ce sai Allah ya sanar da shi. Duk kisoshin nan da muka yi su a baya, za ka ji Allah ya ce mun karanta maka su, mu muka karanta maka su, kuma baka san su ba gabanin makaranta maka su. Ka san su ba gabanin makaranta maka su. To da duk wani abu da ka gani Annabi alaihi salatu wassalam ya san wannan abu, Allah ne ya tsinka da shi kamar yadda Allah ya faɗa. Walakin Allah ya shaƙi min rusuli man yasha. In ya zaɓe su daga cikin manzanninsa kuma sai ya sanar da su abin da yake bai sanar da kowa ba. Cewa na ala.
فآمنوا بالله ورسله.
Saboda haka su ba da gaskiya da Allah da kuma manzanninsa.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Idan suka ba da gaskiya suka ji tsoron yin munafunci, to falakum ajrun azimun, lada mai girma ya tabbata a gare su.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو
Bil ya'i aw bil ta'i, wala tahsabanna, kada ka zaci, alladhina yabkhaluna bima atahum Allah, waɗannan da suke rowa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su min fadali na daga falalarsa, shine irin albarkatu na Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba su, ya zama sun tauye sun isa fitar da zakka. To kada su yi zaton wannan huwa khairan lahum, kada su yi zaton wannan ruwan alkhairi ne a tare da su.
بل هو شر لهم.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce bari a'a, yin wannan sharri ne a tare da su.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Duk abin da suka tara ɗin nan suka isa fitar da zakka da shi, Allah zai tattaro wannan abu idan naɗe shi ya rataye musu shi wato a wuyayensu ranar alkiyama. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa ranar alkiyama dukiyar da mutum ya tara bai yi zakka da ita ba, Allah yana mayar da ita maciji da rinka kamta mutum sa, kuma tana gaya masa cewa ni ne dukiyar da Allah ya ba a gidan duniya, amma ba ka biyar da ni inda Allah ya ce ka biyar da ni ba, kuma ba ka fitar da zakka daga gare ni ba. Saboda haka gashi Allah ya mayar da ni macijiya da rinka kamta masa aikin kenan. Har an mumini ne dai ya gama iya zaman sa na wuta, sannan kuma a fitar da shi. In kuma kafiri ne, ka wannan ya zama dama ila kafir. Allah ya kiyaye. Allah ya yi mana arziki, Allah ya ba mu ikon fitar da zakka, dan ba dabara mu ce ta ba mu. Duk wanda ga shi da dukiya ba na ba dabara su ce ta ba shi ba. Amma wani sai ka ga yana ganin ai dabara su ce. Ba dabara sa ba ce. In kasuwa ce kake zuwa ka samu wani tankan haife da yake zuwa kuma bai samu ba. A'a, Allah ne ya kaddara maka za ka samu. To saboda kada a yi ruwa, kada a yi ruwa. Yadda shi Allah bai ma ruwa ba, to kai kuma me yasa za ka yi masa ruwa? Allah ya sa mu dace.
آمين.
Walillahi.
ولله ميراث السماوات والأرض.
To don masu wannan aikin su gama dukiyar ma a ƙarshe ma dai amfanin ta kaɗan ne, saboda a nan duniya ne za ka amfana da ita kawai. Sai ce wato gadon sammai da kasai da abin da yake cikin su gabaki ɗaya, bayan Allah ya tafiyar da mutanen da suke cikin sammai da kasai, to gadon gurin wa zai koma? Na Allah. Na Allah. Saboda haka kar ku ɗauki abin wani abu kaiwa gaban sarki a abu tafi sai sa. An ba ku kuma ku bayar, sai ku ga kuma Allah ya ƙara mu, kuma bayan ƙarin ya sa muku albarka, bayan albarkar ya ba ku aljanna. Allah ba ne yin wannan sai shi. Eh, ba ne yin wannan sai shi. In kuma ba ka bayarwa, in ta ƙara maka a in ta sa ma albarka a amma dai ba ka samu aljanna. Wannan ba za ka sami ta. A shi kuma abin da ya faɗa zai zo tun a nan kaji. In ka bayar ka tsira, in ka yi ka riƙe a baka, ka ce ai kai da wahala ka same ta, to ba ka rabu da wahala ba kuwa. Eh, ba ka rabu da na ala ga tuma.
والله بما تعملون خبير.
Ubangiji masani ne da abin da kuke aikata, kuma zai ba ku labari ya yi muku sakamako a kansa.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Sababin saukar wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya umarci Yahudawa da shiga cikin addinin musulunci, kuma su tsaye da zakka, su ba da su tsaye da sallah, su ba da zakka.
نعم.
Sannan in sun ba da zakka, su ba wa Allah rance, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya ko? Bi ma'ana me ya rancen? Ku taimaka wa waɗanda ba su da shi. To wannan Annabi alaihi salatu wasalam ya tura sai na Abubakar Siddiq wurin Yahudawa, wurin shugabanninsu, inda ya samu Huyayy bin Akhtab da kuma Ka'ab bin al-Ashraf. Inda ya gaya musu ga saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wai abin da za su ce mutanen nan guda biyu da suka ce, ashe Allah talaka ne.
Zai neme mu ba shi rance. A ina aka ga Allah balle ka ba shi rance? Za ka taimaka wa wasu, ɗan ka taimaka wa yannan wasu kamar ka ba ka tafi dukiyar ka ba ta tafi a kan kurin ba, ba ta tafi aikin banza ba, kamar ka ba da rance ne, kuma rancen idan ka zo ɗan ɗaukarsa ninkin a bisa ninki, ninkin ba ninkin za ka ɗauka. Kuma ninkin biyu, ka samu sakamakon a nan kuma ka same shi ran gobe kiyama. Ai ba su da kunya, ta suka yi Allah talaka ne. Saboda haka mu ne masu kuɗi. Sai Allah ya kira.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق.
Na'am. Sanaktubu, da sannu za mu umarni da a rubuta ma qalu, abin da suka faɗa a cikin littattafansu, a takardunsu da ake rubuta musu ayyukansu. Da sannu za mu umarci mala'iku su rubuta wannan abin da suka faɗa. Da nan suka yi mubaraza ga Allah ga su ranar alkiyama. Allah ya ce kai wani da kai wani ko kace ni ne miskini, talaka ne ba da komai. To yanzu za ku gane ni ne mawadaci. Ko kuma ku ne fuqara wanda ke isa Allah ya ce za ku umarni da a rubuta dan ma kasu inkari ba su faɗa ba. Wa naktubu qatlahum, kuma za mu umarni da a rubuta wato kisa a tare da, na'am, wa naktubu qatlahum al-anbiya, za mu rubuta irin yadda suke kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Za mu faɗa a gare su ranar lahira a bisa harshe na mala'iku, za mu ce da su: zuqu azabar hariq, ku ɗanɗana azaba wato mai tsananin zafi. Wa yuqalu lahum idza alqu fiha.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Wannan abin da kuke ciki, wato wannan azaba, bima qaddamat aydikum, ai da sababin abin da hannunku ya aikata ne. Me yasa aka ambata hannu a nan? Ai saboda koyaushe mutum zai aikata wani abu a niyya, in aiki ne, ita zuciya ne ce ko shi kuma aiki da me za ka aikata da hannu? A galabiya abin da kake aikatawa da hannu ya fi wanda kake aikatawa da ƙafa. Yasa wani malamin, Allah ya saka masa alheri, Dr. Muhammad Al-Ab, Professor Muhammad Al-Ab, yake cewa shi a nazarinsa da yadda kalli zatin ɗan adam, ina ga wato a duk gaɓoɓi, gaɓar hannuwa guda biyu suna ɗaya daga cikin falala mafi girma a gaɓoɓin da Allah ya halicci ɗan adam da su. Dan a galabiyar al'amura da za ka yi a rana, ya ce 70%, 70 cikin 100 za ka ga da hannu ake yi su. To shi ne Allah ya keɓance su a nan. Yace bima qaddamat aydikum, da abin da hannunku yake aikatawa, wa anna Allah, haƙiƙa Ubangiji, laysa bi zallamin lil abid, bai kasance ma'abocin zalunci ba ne ga bayinsa. Wai ya azabtar da su ba tare da zunubin da suka aikata ba, hasha Allah. Allah bai taɓa aikata. Na'am.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Su ne waɗanda suke faɗa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ai Allah ya yi mana alƙawari a cikin Attaura ba za mu ba da gaskiya da wani manzo ba, mu gaskata shi har sai ya zo mana da wata hadaya, wato zo mana da ita a bi qurbanin, da hadaya ta akulu nar, wacce wuta za ta cinye. Zo mana da ita, fala nu'minu laka hatta ta'tiyana wa huwa ma yataqarrabu ila Allah ko min ni'am, shine abin da ake kusantuwa da shi zuwa ga Allah, kamar da muka faɗa a cikin kenan ko irin dabbobin da ake yanka yayin da aka yi aikin hajji ko aiki na umra da makamantan haka. To saboda haka ja'at narun bayda min as-sama, idan aka zo da wannan kayan ko wannan hadayar aka ajiye ta, sai ka ga wuta fara ta sauko daga sama a gabanka ta cinye wannan hadayar da aka ajiye. Saboda haka alamar wannan Shine karɓar aiki. Amma idan ya zama wutar ba ta zo ta cinye ba, to alamar aiki bai karɓi ke. Cinyewar da wutar za ta zo ta yi alamar kun samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan haka a junansu haka aka karanta musu, kuma annabawan su duk idan an yi yaƙi kamar da muka faɗa a karatu duka na baya, aka tara ganima, haka ake har lokacin bani Isra'ila gaba ɗaya, har lokacin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai zama abin ya canza. Wallahu.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Sai Allah ya ce kullum tawbihan ga ya musu don kuristawa, ai qad ja'akum rasulun min qabli, ai manzanni rasulun min qabli, manzanni sun zo mun gabanin, manzanni sun zo muku gabanin dinin bil bayyinati, sun zo da mu'jizozi, wa bil ladhi qultum, wa bil ladhi qultum, da ma abin da kuka faɗa ka Zakariya, kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, kuma kuka kashe su. Amma wannan magana ba ana magana ne da Yahudawa na zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da cewa ba su suka kashe Annabi Zakariya, Annabi Yahaya ba, sauran annaba da suka gabata. Amma me yasa ake magana da su kamar su suka yi aikin? Saboda sun yarda da abin da iyayensu da kakanninsu suka aikata. Halin ka ta kuma to me yasa kuka kashe su in kuntum sadiqina, in kun kasance cewa ku masu gaskiya ne, fi annakum tu'minuna inda itiyani, in kun kasance cewa masu gaskiya ne, za ku ba da gaskiya yayin da aka zo muku da hadaya da hadayar. Me yasa su wanda kuka kashe su? Kuma su ma sun zo muku da irin wayannan abubuwa. Ku saboda haka irin halinku irin halinsu kuma da kuma yadda aka zo musu da shi suka ki ba da gaskiya, kuma an zo muku da shi ba za ku ba da gaskiya ba. Na'am.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Idan suka karyata ka, ai sun karyata manzanni da suka zo gabaninka, waɗanda suka zo da mu'jizoji kuma suka zo kamar da a su Ibrahim, kamar da suka zo da takardun da aka sauko wa Annabi Ibrahim, wal kitabul munir, da kuma littafi isbatu ba a fihima, bi ma'ana kitabul munir, da littafi wanda yake mai haske, alwadi bayyananne, kamar at-Taura da Injila. Saboda haka ka yi haƙuri kamar yadda annabawa da suka gabata suka yi haƙuri, don ko da an zo musu da abin da suka nema ba za su fara gaskiya. Na'am.
كل نفس ذائقة الموت.
Allah ce dukkanin wata rai lazim sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa. Ƙa'ida. Sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa. Dukkanin wata rai sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa. Sai dai kuma maratib, daraja daraja. Abin daraja daraja. Wani sai ka ga yana iyo, yana buge-buge, har yana cewa ga sunan, ga sunan, ya fita daga hayyacinsa. Kuma ɗan lokaci kaɗan sai ka ji shiru, ana taɓa jikinsa sai ya ji sanyi. An ɗauke. Wani kuma sai ka ga yana zaune ko yana kan gadon, ba ka ma san kai da kake kusa da shi ya mutu. Yana cewa a ba shi magani. An ɗago shi saboda za ka idan a buɗe ya ɗaga ina kallon ran yana tafiya. In mumini ne, Allah ya samu daga ciki. A ce a ba shi magani. Sai an ɗago shi an zuba ruwan sai a ga ya dawo. In a lokacin ya mutu a cikin ya yi ɗimi. Wani kuma sai ya gani akwai wasu alamu da zai nuna. Wanda Allah ya bawa da yawa akwai irin waɗannan. Da suna faɗan maganganu masu daɗi. A ƙarshe su ce kuma la ilaha illallah. Allah ya sa mu daga cikin irin su. Musu kyakkyawar shaida. Sun samu babban rabo kenan a nan duniya. Haka tun da suka tafi da wannan kalma, to alama ce ta a can ma ba matsala.
La khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Can ma ba matsala. Amma ba ka sani aikin da shi zai jawo bas. Abubuwan da kai na biyayya ga Allah, da taimakawa addinin Allah, da taimakawa bayan Allah, da riko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da riko da sahabban manzon, da riko da ahalin gidanka, da riko da bayan Allah na gari. Kar ka wulaƙanta su. Barka manzon. Saboda haka kowace rai sai ta ɗanɗana. Kowace. Mun ji ba lokacin da Annabi Isa ya saka samun ɗan Annabi Nuhu, cewa ya roƙa masa Allah in zai mutuwa ta biyu, kar a ɗanɗana masa irin ɗacin mutuwar da aka ɗanɗana masa a farko. Annabi Isa kuma ya roƙa masa Allah, kuma ya cika ba tare da wannan ɗanɗana ba. Halin mutuwa malam ya isa ba. A nan ana rasa imani da yawa. Wallahi. Kuma ana samun imani da yawa. Saboda wani za ga yana kokawa da shedan. Yana ka ce ni ne Allah. Wani kaga an samu wato irin ya suna magana kishirwa, mafi tsananin kishirwa, wanda a tunanin sa za a ba ruwan duniya ba zai kusa da shi. Kamar yadda malamai suka faɗa, Iblis ɗin ya zo mata ruwan, ya ce in ka ce ni ne Allah zan ba, kuma ya ce shi ne Allah ɗin, ya gudu ya hana shi, kuma ya mata haka. Yasa wallahi a duk addu'a mu yi ƙoƙarin mu riƙa sa cewa Allah ya sa mu cika da imani. Saboda rayuwa kamar yadda Annabi ya faɗa, sai ta zo ƙarshe sai ka ga littafi ya canja, mutum nagari nagartacce ana yabansa, duniya ana yabansa, amma ka ga ya zo ya yi mummunan cikawa saboda ya bi sabaka alaihi kitab. Wannan kuma ga shi fajiri ne bi ma'anar kalma, an san fajiri, amma saboda a can asalin an rubuta masa mumini zai mutu, da ya zo suka ga ya mutu mumini. To wannan yake da wannan certificate ɗin. To shi sa ka zama cikin masu nema, Allah ya sa kana cikin waɗanda farko ke kyau, tsakiya ke kyau, ƙarshe ma ke kyau. Allah ya sa muna daga cikin. Na'am.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Na'am. Na'am. Wa innama tuwaffawna ujurakum, sai dai Ubangiji yana cika muku wato sakamakon ayyukan ku yawmal qiyamah, ranar alkiyama.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Wanda aka nisantar da shi gaba da shiga wuta aka shigar da shi da aljanna, faqad faza, to hakika ya samu rabauta.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Rayuwar duniya ba komai ba ce ba sai ɗan ruɗu wanda yake za ka ɗan ji daɗin duniya da shi kaɗan kuma ya ƙare.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Allah ya ce wallahi za mu jarabce a cikin dukiyoyinku da ku ba da zakka da kuma wani abu dangane da abin da yake na jama'i wa anfusikum, za mu jarabce ku a kawunan nan naku da ibada da nau'i nau'i na bala'i.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Wala tasma'unna da can azan kasiran.
ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Wala tasma'unna azan kasiran, kuma lallai za ku ji cutarwa mai yawa na daga zagi da suka da faɗan maganganu marasa daɗi da ku cin mutunci akan mataye, kamar yadda suke cin mutuncin mataye. To dan me mace za ta sa hijabi? Ko ana ganin ba wayayya ba ce, ba lantana ma wanda take sa niqabi ana ganin ba wayayya ba ce. To su waye za su yi muku wannan? Min alladhina utul kitab, a cikin waɗanda aka ba wa littafi min qablikum, gabanin ku, su ne Yahudawa da Nasarawa. Min alladhina ashraku min al-arab, haka nan daga waɗanda suka zama su ne masu shirka na daga cikin Larabawa, su ne za su riƙa maka irin wayan abubuwa. Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Amma idan kuka yi ƙoƙari kuka yi haƙuri a kan wannan cutarwar da suke muku, kuma kuka ji tsoron Allah, to haƙiƙa wannan abu yana ɗaya daga cikin matsanantan al'amura.
Wanda ake ba wa littafi, wato su ne Yahuda, alƙawarin da aka musu da aka suka yi aka musu a cikin alƙawari. La tubayyinunnahu lin-nasi wa la yaktumunahu. Me alƙawarin? Cewa za su bayyana wannan abin ga mutane kuma ba za su ɓoye wannan abin ba. Fa nabazuhu, amma sai suka jefar da wannan abin, wannan alƙawarin, wara a zuhuri, a bayan bayan su su amfani da wannan abu. Daga ciki akwai irin su'o'i na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فبئس ما يشترون.
Wato wasu runi samanan kalilan, suka musanyo ɗan tamani kaɗan da shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tir ko ya mugusta ma yashtaruna, abin da suke musanyowa da shi.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, wato kada waɗannan da suke yin farin ciki da abin da aka ba su, bima ataw, da abin da suka aikata na daga halaka, na daga idlalin nas, na daga halaka fatar da mutane, wa yuhibbuna, kuma suke so an yi humadu, a yabe su, bima lam yaf'alu, da abin da su aikata ba na daga riko da gaskiya, bayan sun kasance su kansu sun tabbatar da cewa akan fada suke. To sai Allah ya ce fala ta sabannan, kada ka kasace su cewa su bi mafazata, cewa za su samu tsira min al'azab, daga azabar Allah ranar alkiyama. A Allah ya ce suna nan a bugiran da za a azabtar da su a cikin wutar jahannama.
ولهم عذاب أليم.
Kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ولله ملك السماوات والأرض.
Abin da ke cikin sammai da ƙasai ya tabbata da Allah.
والله على كل شيء قدير.
Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komai.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Hakika a cikin halittar sammai da ƙasai da kuma sassaɓa wannan na shigar dare, wata dare ya shiga rana, wata rana ta shiga dare, da sai Allah ya ce la ayat, lallai wannan wato dalilai ne a bisa kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, amma gaba ga ma'abota hankula. Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Su ne waɗannan da suke ambatan Allah lokacin da suke tsaye da lokacin da suke zaune da kuma lokacin da suke ambatansa lokacin ala junubihim, lokacin da suke kishin gide, amma a tsaye, amma a zaune, amma a cikin gide. Allah ya ba mu ikon yin haka. Kaga ba a tsananta musu an ce lallai sai sun yi sallah a tsaye ba. Musulunci bai zo da haka. Inda larura sai a zauna, inda larura sai a kwanta. Amma wanda suka zo a bayan ci aka duk sanda za su yi a tsaye. Na'am, ana ga sama.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Suna yin tunani a bisa halittar sammai da kasai, bi ma'ana Allah bai halicce su don wasa ba.
ربنا، نعم، ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Ubangiji, baka ce ba halicci wannan don wasa ba.
سبحانك فقنا عذاب النار.
Sarki ya tabbata a gare ka dangane da ka halicci sammai da kasai a bisa wasa. Da sun kalli sama da ƙasa sai su tuna girman Allah. Su san cewa wanda ya tsara wayannan abubuwan bai kawo su kuma mu ma bai kawo mu dan wasa ba. Akwai dalilin da yasa. Fakina azabar na, ya Ubangiji ka tsere da mu azabar wuta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Ya Ubangiji, wanda duk ka shigar da shi wuta, ai hakika ka taɓatar da shi, ka wulaƙantar da shi. Na'am.
وما للظالمين من أنصير.
Wato su zalimai ba a zalimai su ne kafirai, ba su da wanda zai hana su gabarin azabar Allah subhanahu wa ta'ala.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Ya Ubangiji mu, inna sami'na munadiyan, hakika mu mun ji mai kira, yunadi, yana kiran mutane da imani ga su zo su ba da gaskiya. Wa huwa Muhammadin, shine Annabi Muhammad, yana kiran mutane su zo su ba da gaskiya. Al-Qur'an ko Al-Qur'ani, saboda mu kuma ga Annabi Muhammad mun gane Al-Qur'ani, mun karanta shi. Saboda haka daidai ne da ba mu gan shi ba, to ga saƙonsa. Kullum kiransa an amin, a ba da gaskiya dawa bi rabbikum, da Ubangiji.
Suke cewa kuma fa amanna bi, sai muka ba da gaskiya da shi. Kamar sabon ne da suke tare da annabi. Sun gan shi ya ce ku ba da gaskiya da Ubangiji, suka ce amanna. Mu kuma da mu gan shi ba aka gaya mana ba da gaskiya da Ubangiji, mu ma ce ne amanna. Haka abin da ta tafiya. Allah ya sa mu taɓa amanna a baki da kuma aiki.
آمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Ya Ubangiji, ka gafarta mana zunuban kuma ka shafe ka kankare mana sayi'an mu, kada ka bayyana ta lil iqaba alaiha. Duk zunuban Ubangiji kar ka riƙe mu da ita a wurin yi mana hukuma a kanta, ya Ubangiji. Rabbana.
وتوفنا مع الأبرار.
Na'am. Wa tawaffana aqbid arwahana, ya Ubangiji ka karɓi rayukan ma abrari, tare da mutane waɗanda suke masu ƙaunarka, masu tsoronka, su ne kubutattun bayi, su ne annabawa da salihan bayi.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Ya Ubangiji mu, ka ba mu abin da ka alƙawarta a bisa harshen manzanninka na daga rahama da falala. Duk ya Ubangiji muna roƙa ka ba mu. Wala tukhzina, ya Ubangiji kada ka kunyata mu yawmal qiyamah, ranar alƙiyama. Na'am.
إنك لا تخلف الميعاد.
Hakika kai ba ka saba alƙawari da tashin alƙiyama, kuma ba ka saba alƙawari da sakamako. Na'am.
فاستجاب لهم.
Wato siga ake koya mana yadda za mu roƙi Allah. Siga yadda za ka tsaya ka roƙi Allah. Ka riƙe masa bambadanci, kana rabbana rabbana rabbana. Duk abin da za ka roƙa ka ce rabbana. An ga duba a nan za ka ga an faɗa rabbana ta kai su guda biyar. Saboda kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi kansa faɗin rabbana wani daraja ne abu da kai da kake roƙon Allah. Saboda kana nufin shi ne Ubangijinka. Babu wani Ubangijin da kake bauta ba shi. Ka sake kaskantar da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne, ba kowa komai ba ne. Don ka ce rabbana ɗin sai ka zo da buƙatar ku. Haka ake so. Da mutum ya kaskantar da kai. Kuma ya kewa Allah bambadanci, daga cikin bambadancin kashi rabbana. Kamar yadda ya taɓa gaske. Na fasta
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Allah sai ce fasta jaba lahum rabbuhum du'a. Sai Allah ya amsa musu addu'arsu. Anni la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Ba zan taɓa tozarta aikin ɗaya daga cikin ku. Wannan mutumin namiji ne ko mace ba, ba zan taɓa tozarta aikinsa. Kaga a nan Allah yana nuna mana daidai da daidai muke da su. Illa ta wani ɓangare kawai da aka bibita ma kan shi ma bibita ta wahala ce ai. Ha? To kai ko ma mace ba gida ta zama namiji. Ba ita za ta ji daɗi da me aka bibita ka a kanka? Ai saboda kai ne mai jan ragaman gida. Kai ne za ka je ka yi wuce ba ne ka kawo. An rashin lafiya kai za ka kawo magani. An sallah ta zo kai za ka kawo kayan sallah. An azumi ya zo kai za ka kawo kayan shan ruwa. An babbar sallah ta zo kai za ka kawo ragon yankawa. An haihu kuma kai za ka yi ta yin jego da suke. Tun daga wata 1 har wata 9. Amma tana haife shi kai kuma ka ɗau cikin ya dawo kanka. Kai ne kayan yaji, kai ne kayan misali, kai ne kauri. Ko da yake yanzu matan da zama yaran da ake wa aure yanzu sun san kauri ne a rama. Ai sun san kauri ba. Ai matan da su suka ji daɗin haihuwa. Amma na yanzu ba sai dai a raba cutar ba, kai cutar nan ma ba a raba yanzu. Sai dai wannan abin ya sunansa ɗan katin nan da shi ma talauci ya sa ba a raba yanzu. Sai dai a je a ce wacce ta yi, wacce ta yi. Amma da fa Ustaz tana haihuwa a ranar da miji ya tafi kasuwa, ya je ya ɗauko cinya. Ana yi masa irin gashin nan na bayan an gasa a kawo a dafa, ya suna abin zuma. In an dafa shi a sa mai gishiri, ya sunan yaji. Sannan in an gasa naman gashi mai ruwa ruwa, a zo a yayin ta mai mata, kuma tana ɗan yanka, tana dangwaro wannan zuman tana ci. An yi musu yanzu. Ai in ta yi sa'a ma ije ya siyo mata fata irin Sannan bayan wannan, an ce yau 5 ga wata, 5 ga ranar da aka haihu, za a je a siyo kai da kafa na sa, a zo a dafa shi ran 4 ga haihuwa kenan da daddare. Washe gari a kwanukan nan za a rubuta a yi ta bani yara muna kai wa yan uwa ƙauri sunansa ko? Yanzu duk mata yanzu suna samu ba shi za ka ga su gangan gan ba. Ustaz, ka ga mace ta ke gara 50 amma cikin. Allah kai mana arziki madawwami kuma mai amfani. Amma yanzu wanda Allah ya wa arziki ya yi mata. Kai da ta yanke ma ɗan alƙar ma sai ta yawo da shi a cikin da wata 9 ba ta iya bacci da take. An da da gigire take yi wata cikin nan yana zama ta duka da gigire haka yi. Duk irin nau'in abincin da take ci ta ji daɗi, in ta samu ciki ta daina ci. Da ta ci za ta kamar ta da ta yi ma wannan alaƙar ma ta haife ma ki lafiya lau sunan ka zaɓi suna kamar Muhammadu ka sa masa, ko ka sa suna kamar Abdullahi, sunayen da Annabi yake cewa ba mafi soyuwar sunayen zuwa ga Allah irin Abdu Abdu ka sa masa, ko ka sa mar sunan babanka, wani ma mai sarka sai ya sa masa sunansa. Eh, ya yi halifa kenan ta farko kenan. Sai a yi mata. Mata malam suna wahala, Allah ya saka musu alheri.
آمين.
Ya saka musu. Amma ban an ji wa wani gurin kuma ba kyau. Ba kyau. Wallahi ba kyau. Yanzu duk abin da kake ma, duk abin da kake mata, aikin alheri da mutane da ka ce za ka yi aure, sai ta ce wai kai me ka taɓa yi mun ma? Me ka taɓa yi mun? Amma ba su ne suke haka ba. Yawwa. Wasu za ka ga ba su haka ‘yan aljanna. Eh. Allah ya sa mu dace. Mu je ala ga sama.
بعضكم من بعض.
Sashin ku a bisa shashi.
فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله.
Wannan ayar lokacin da Ummu Salama, ɗaya daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take ta ya Rasulullahi, ni ban ji ana ambatan mata ba a matsala ta wato hijira. Ban ji an kama sunan mace wata mace ba a matsala ta hijira. Sai Allah ya ba ta amsa. Alladina hajaru, waɗannan da suka hijira daga Makka zuwa Madina, aka fitar da su daga gidajensu, aka cutar da su saboda ɗaukaka addini, suka yi yaƙi kafirai, aka kashe su. Ɗaukar da an sayyi'atu. Allah ya ce zan kankare musu zunuban, zan suturce ta duk abin da suka yi, zan suturce wannan zunubin da gafara. Kuma wala udkhilannahum jannatin, zan shigar da su aljannatai da gari min tahtiha al-anhar, waɗannan da ƙoramu suke gudana a tsakaninsu. Me wannan? Sawaban min indillahi. Wannan shine sakamakon su daga gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
والله عنده حسن الثواب.
Wato mafi kyawun sakamako yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a nan an yi jau gaba ɗaya da mata da maza, kowa ya shiga ciki.
لا يغر
Na'am.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Wannan aya ta sauka lamma qala al-muslimuna al-a'da'u llahi fima nara min al-khair wa nahnu fi juhud. Musulmai ne suka ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, muna ganin makiya Allah suna fantamawa, duk wani abu na girma na jin daɗin duniya yana tare da su, amma ya Rasulullahi, mu gashi nan shi yau abin namu ne sai dai mu ce dai alhamdulillah, amma shi yau ya Rasulullahi, saboda rai na ɗan adam, duk ɗan adam da ka gani yana so ya ji daɗi, sai dai in daɗin bai zo ba.
Ya ji daɗi. Daidai ta da bai zo ba, yanzu ba kamar wanda za a yi ta ce masu sufi, sufi, sufi ba ne. Ai kaga a galabiyarsa kafin yi aure ne yake zama sufi. Amma yana yin aure sai da ya tashi daga sufi ya koma ko dai Alhaji ko mijin hajiya. Saboda sharbin ma da yake riƙe zai ga yana ɗan nisanta. Kare haka kowa daga nan yana son ya ji daɗi. Amma Allah ya ba mu ji daɗi, mu ji a nan duniya kuma mu ji a lahira. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada wata mata ta ya zama ta rudar da kai, amma a nan ana magana ne la yaghurrannaka, khitab ɗin da manzon Allah ya, amma ai ba shi ya zo ya magana ba ko? Da sahabbai ake na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma magana da shi yake, saboda Allah yana magana da shi yake. To kar kai zaton wannan maganar shi abin ya shafa, ruɗin ya shafa, a kalla abadan. Ruɗi bai taɓa ruɗar manzon Allah ba. Mun karanta ba duk abin da ya zo bayarwa yake na to kada ya ruɗe. Mata'un qalilun, ai ɗan abu ne na jin daɗi kaɗan a duniya kuma ya ƙare. Summa ma'awahum jahannam, sannan ya zama kuma masa ita ce jahannam. Wa bi'sa
وبئس المهاد.
Shimfiɗa ita ce wutar jahannam.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله.
Sai waɗannan da suka ji tsoron Allah, aljannatai ta tabbata a gare su, a ƙarƙashin aljanna akwai ƙoramai, khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta, nuzulan, kuma ga garar bai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu. Yanzu kamar a ce a da irin gida na mawadata, a ce sun yi baƙi, kuma baƙin na ganin girma, wani irin nau'in abinci ne ba za ka kawo musu da shi ba? Ai sai wanda idan kai ka, sai wanda idan kai ka, irin wannan za ka ga an girke musu aljanna. Allah ya sa mu.
آمين. وما عند الله خير للأبرار.
Na'am, min indillahi, kuma ma inda Allah, abin da yake gurin Ubangiji na daga lada, khairul abrar, shine mafi alkhairu da gurin managarta bayan Allah subhanahu wa ta'ala daga ne daga jin daɗin rayuwar duniya. Na'am, Allah ya ba mu nasa.
وإن من أهل الكتاب.
Na ce Allah ya ba mu na duniya kuma ya ba mu na lahira. Yawwa, ai kaga abu ya haɗe ke. Amma a ce baka samu a nan ba, malam, abun ba musamman yanzu nan da ake ciki, ai abun ba da Allah ka yaye mana musiba, Allah ka kawo mana ɗauki, albarkar manzon Allah. Ai a haɗa biyun ya fi, amma na ga shi yana saurin ya jawo karatu kamar na jin ya fi son na shan daɗi. Allah ya haɗa mana ne, mu je aka ga kuma.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله.
Wa inna min ahli kitabi, yana daga ahli kitabi a laman yu'minu billahi, wanda ya ba da gaskiya ga Allah. Wato wannan ayar ta sauka lokacin da aka zo aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa Najashi sarkin a Habasha ya mutu. Aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Najashi ya karɓi imani, ya ba da gaskiya da Allah, ya ba da gaskiya da Annabi Muhammad, da shi da mutanensa. Da aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya fito da shi da sahabbai, aka je aka yi masa salatul ghaib. Kamar yadda yanzu wani mutum ya mutu a wani gari, in ba a nan ya mutu ba, to ku sai ku haɗu ku masa sallah, salatul ghaib, haka ake masa. To munafikai da Yahudawa da Nasara suke cewa, a to kai gaji ya zo ya wa wanda yake ba a kan addinin sa yake ba ne masa sallah. To shi ne Allah yake faɗa. Wa inna min ahli kitab, ai da ai da akwai daga cikin ahli kitab laman yu'minu billahi, wanda ba da gaskiya da Allah kamar Abdullahi bin Salam da abokansa da kuma Najashi. Amma unzila ilaykum, kuma ya ba da gaskiya da abin da muka saukar a gare ku na daga Alƙur'ani. Amma unzila ilayhim, kuma da gaskiya da abin da muka saukar a gare su na daga Attaura da Injila.
Khashi'ina, halin kasancewa suna masu kaskantar da kai lillahi ga Allah subhanahu wa ta'ala.
لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا.
Ba sa siyarwa, ba sa musanyowa da ayoyin Allah, bi ma'ana abin da yake gare su na daga Attaura ko Injila, ko kuma abin da yake gare su na daga sifar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su bayar a ba su ɗan tamani kaɗan, ba sa haka, ba su taɓa. Na'am.
أولئك لهم أجرهم عند ربهم.
Waɗannan masu ladan, wato ladan su yana gurin ubangijinsu.
إن الله سريع الحساب.
Hakika Ubangiji mai gaggauta yin hisabi ne, yana yi wa al'umma hisabi gwargwadon rabin rana, kamar ka ce daga wato a ɓullowar alfijir kadara zuwa ƙarfe 12 na rana an gama hisabin, an gama, ko kuma daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana an yi an gama. A ya ce ana gaya wani ai Allah wannan lokacin ne ce kai irin mutanen nan ne na Lagos, ya ce ba Lagos ba akwai rikici. Shi ne da hankalinsa ya yi amfani, ba za ka hana shi ba. Ana ce masa ko ana ce masa cunkus ta da mako, haka ake ce masa. To ya ga irin badakalar da take ciki ce, amma dan wannan lokacin za a yi samu kuma an ce ma duniya tun daga kan Annabi Adam har zuwa wanda za a haifa a ƙarshen rayuwa. Ne ba shi mamaki. Don Allah ya ce a saka maganin ne ba aikin sa ba, aikin sa ne. Na'am, Allah ya ta.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, isbiru, ku yi haƙuri a bisa biyayya ga Allah, ku yi haƙuri a bisa musibu, ku yi haƙuri ga barin saba wa Allah. Wasabiru, sannan ku yi rinjaye, ku ƙoƙarin ku rinjaye kanku a bisa haƙuri, kada ku bari ya zama kafirai sun fi wato jurewa, kada ku bari. Warabitu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku tsaya akan jihadi, kuma na ku zaman dirshan a wurin jihadi, kada ku motsa. Wa taqullaha, ku tsoron Ubangiji a cikin dukkanin halayenku, la'allakum tuflihuna, dan haƙiƙa ku ba samu rabauta da aljanna kuma ku samu tsira ga barin shiga wuta. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
خرجنا فأخرجنا به ذرية ومن بعد ذلك
اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهب لنا من امرنا رشدا. ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اجب دعانا يا مولانا، اجب دعانا، ارحمنا يا الله. اللهم برحمتك امنا وقنا شر ما همنا وعلى الايمان الكامل والكتاب والسنه ربنا وانت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا بالله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.